Su fa sun dogara da Kwankwaso ne, mu kuma mun dogara da Allah da kuma jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A matsayinsu na jagora dole zai bibiya, kuma shugaban jam'iyya. Shi ma jagoran nasu yana bibiya. Ni ban ga laifi ba. Kuma yanzu abin da nake so in gaya mutanen nan, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu sa kafar wando ɗaya da duk wanda ya ƙara taɓa mana Ganduje. Don mu ma a siyasa Ganduje shine jagoranmu. Za mu kare mutuncinsa saboda single handedly ya ɗauki mai gidanmu ya ɗora shi a matsayin gwamna, ya zama ɗan takara da shi da Murtala Sule Garo. Akwai mutane da yawa da suke nema. Saboda haka duk wanda ya taɓa mana Ganduje yanzu ba za mu ƙyale ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kana tare da Honorable Nazir Awal da Kwari, wanda aka fi sani da Nazir Ɗan Hajiya.
Me ke tafe da kai?
To, na zo ne in sanar da magoya baya na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da su kwantar da hankalinsu, kada su biye wa mutanen nan masu yin zanga-zanga, saboda kamar jira suke in sun yi a bi su abin ya taɓe. To kada a biye musu, insha Allahu Nasiru yana jiran rantsarwa ne, zai taimaki al'ummar Kano da jihar Kano insha Allahu.
Amma suna la'akari da shari'u da aka yi na wakilai wanda aka samu nasarori, kuma suke ganin cewar su ma a ɓangaren nasu na ɓangaren gwamna hakan zai faru a nan gaba.
Ai yadda za ka gano cewa judiciary suna adalci kenan. Duk waɗannan muƙaman da suka samu ba ma baƙin ciki. Mu kuma a wannan mun zo appeal mun ci tribunal. Supreme Court ma insha Allahu Nasiru Yusuf Gawuna shine da nasara 100%. Kawai tsoro ne da ɗaga hankali. Ku kun je 'yan majalisun na jiha da na tarayya da muka kai ƙara kun mana cushe. Mun zo an ce ku kuka ci, ba mu ɗaga hankali ba, mu yi zanga-zanga ba. Ku kuma gashi yanzu dama ta samu da mu ma za ku taya mu murna, amma hankalinku ya tashi kuna ta zanga-zanga. Ina ci gaba da gaya magoya bayan mu kada a yi rigima, a zauna lafiya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne adali mai son zaman lafiya, kuma ya ba da saƙo a gaya wa ummar jihar Kano a kwantar da hankali. Lokacin da zai zo wannan jiha a matsayin gwamna yana nan zuwa, kuma zai taimaki al'umma, zai yi kuma abin da ya dace insha Allah.
To da yawa suna ganin kamar wata dama da kuke da ita a sama shi yasa kuke fitowa kuna cika baki.
Ai abin ne yana bani mamaki. Su fa sun dogara da Kwankwaso ne, mu kuma mun dogara da Allah da kuma jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A matsayinsu na jagora dole zai bibiya, kuma shugaban jam'iyya. Shi ma jagoran nasu yana bibiya. Ni ban ga laifi ba. Kuma yanzu abin da nake so in gaya mutanen nan, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu sa kafar wando ɗaya da duk wanda ya ƙara taɓa mana Ganduje. Don mu ma a siyasa Ganduje shine jagoranmu. Za mu kare mutuncinsa saboda single handedly ya ɗauki mai gidanmu ya ɗora shi a matsayin gwamna, ya zama ɗan takara da shi da Murtala Sule Garo. Akwai mutane da yawa da suke nema. Saboda haka duk wanda ya taɓa mana Ganduje yanzu ba za mu ƙyale ba.
Wai suna ganin da kun dogara da Allah tun a farko ba za ku je kotu kuna neman cewar sai an ba ku wannan mulki ba, amma kuna magana cewar Gawuna is coming.
Lokacin da muke cewa Gawuna is coming, ai mahaukata suka ɗauke mu. Kuma mun san cewa da gaske is coming. Idan ka duba lokacin da aka sanar da zaɓe aka ce Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, sai Gawuna ya ce yana taya shi murna, Allah ya taya shi riƙo. Sai aka dawo sai Gawuna ya ce shi ba zai shigar da ƙara ba. Sai jam'iyya ta ce a'a Nasiru, an cuce ka, an yi cushen ƙuri'u sama da 165,000. Sannan shi Abba da kai takara da shi ba ɗan jam'iyya ba ne ba fa. Za ka ji suna cewa za mu ci haramun, su ne fa suke cin haramun ɗin fa. Mutumin da ba ɗan jam'iyya bai takara, constitution ma bai ba wanda ba ɗan jam'iyya bai takara. Ya yi takara, ya ci zaɓe, ba shi da jam'iyya, an yi cushen ƙuri'a 165,000. Ya kake tunani da mu da su waye ne ke cin haramun? Su suke ci, suke kallo kamar za mu ci, su suke ci.
To amma idan kuna ikirarin cewar ci gaban jihar Kano kuke so, tun da gashi sun ce a mulkin da suka yi na 'yan kwanakin nan al'ummar jihar Kano sun yaba, me yasa ba za ku haƙura ba ku zo ku mara musu baya domin a ciyar da jihar Kano gaba?
Saboda muna da wanda ya fi nasu inganci. Dukanmu nan ci gaban Kano shine a gabanmu, ba abin da za mu samu ko mu sa aljihu ba. Duk abin da Abdullahi ya ba mu mun gode masa, ba ma buƙatar sai wani ya samu wani abu ya ba mu. Abin da Allah ya ba mu mun gode masa. Shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka san mutum ne adali, mutumin kirki, bai da abokin faɗa. To gwamnatin Kano tana buƙatar mutumin kirki, ba wanda zai zo da gillin wasu a ransa ba. So ina tunanin gaskiya ya fi kowa wayanda suka yi takarar nan cancanta ya riƙe Kano tsawon shekara 8 in Allah ya yarda.
Yanzu duk abubuwan da aka yi, ga kai ɗalibai ƙasashen waje, ga asibitin Hasiya Bayero, ga abubuwa nan da dama da suka yi, duk waɗannan abubuwa ba ku kalle su na alkhairi ba?
Kai da za a gaya ma me aka yi ma kai ɗaliban nan ma, Allah na tuba ba sai ka yi dariya ba. Kai dai kawai mu je gaba da Allah da Annabi.
To har yanzu fa da sauran tsalle, duba da akwai can Supreme Court, kuma can ɗin ana ganin daga can shikenan fa kun tafi.
Sun tafi dai, da mu da su ake zanga-zanga. Lokacin da aka zalunce mu aka yi zanga-zanga, aka ce mana ku yi haƙuri, ku tafi kotu ku nemi haƙƙinku. To ku da kuke mulki kuka ce kuma duk gwamnatin arziki ba ta zanga-zanga, to ga ta nan ta arziki ne yanzu take zanga-zanga ko kuma akasin haka? Ba sai an ba su amsa ba, sun faɗa. Yanzu mu fa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kira yake da ga al'ummar Kano a zauna lafiya, kada a yi rigima, in sun takale ku kar ku rama. So ake a hargitsa Kano, mu kuma Kanan ce a gaban mu ba kuma mulkin ba. To Kano ne a gaban Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ba wai mulkin ba. A zo a taimaki al'ummar Kano shine a gabansa.
Sun ce idan kuka hau ramo gayya za ku ƙare a mulkin naku, ba abin kirki za ku yi wa jihar Kano ba, shi yasa ma al'ummar jihar Kano suke fargabar abin da zai faru.
Ai idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to sai ka shafa wa naka ruwa. Su da suka zo da gillin, idan ka ɗauki iya alhakin 'yan kasuwan jihar Kano da kotu ta yi umarnin ma gaba ɗaya akawun ɗin gwamnatin a rufe saboda sai an biya su wancan 30 biliyan ɗin da kotu ta ba da umarni, ai ya ishe su. Duk lokacin da ka zo, ni mulkin Abba ma ya zame min kamar lesson ne a rayuwata. Duk lokacin da ka samu dama, wayanda suke ƙarƙashin ka ko kuma eligible voters ko kuma wasu sun baƙanta maka, kada ka zo da niyyar sai ka rama abin da aka yi maka. Ka zo da niyyar kowa ya zo a tafi tare a ciyar da jihar Kano gaba. Kar ka manta fa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kiran da yake shine Kanan ce a gaban mu, a zo a ciyar da Kano gaba. Nuna suka yi ba Kanan za a ciyar ba, kansu za su ciyar gaba. Shi yasa duk wannan abin yake faruwa da su.
Yanzu a ce duk abubuwan da suka yi na 'yan kwanakin nan na kawo ci gaba a jihar Kano su kansu suka sani.
To ai abin da suka yi na ci gaba, abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, ya yi ninkin ba ninkin shi. Shi yasa mu a lissafin mu, a ma'auni na siyasa, har yanzu ba ma lissafa abin da suka yi a matsayin nasara. Eh, an taimaki mutane wanda na san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna in ya zo zai yi abin da ya fi shi. Shi yasa ban damu ba. Shi yasa nake kira da al'ummar jihar Kano a ci gaba da addu'a, a ci gaba da sauka ana roƙon Allah, Allah ya tabbatar ma da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wannan nasara a Supreme Court. Za su sha mamaki yadda na zo nan nake faɗa muku cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai yi abin alkhairi. Wallahi tallahi ba za ku yi kuka da shi ba, saboda mutumin kirki ne. Ni na san me nake faɗa muku.
To sun ce da yawa wai talakawa fa Abba suke yi, duk wanda ka gan shi can yana magana cewar sai Gawuna, wai mutane ne waɗanda kamar a ce dutsen da ke ruwa bai san ana rana ba, ma'ana masu kuɗi ne da wanda kuma suke neman wato a samu abin kamar 'yan jari hujja.
Ɗan jari hujja. To ai mu duk talakawan ne, dukkanmu me muke da shi da za mu nuna mu ce namu ne? Mu ma da mu da talakawan da suke zaɓe duk ɗaya ne a gurin Allah, ba wani bambanci. Ci gaban jihar Kano ne ta sa muka dage muke son sai ya zo ya mulki Kano saboda ya taimaki al'ummar Kano. Mu mun san nagartarsa.
To ya kuke kallon yadda suka ce yanzu sun koma ga Allah saboda suna ganin wai kamar zalunci ne za a ƙwace musu ƙarfa, za a musu ƙarfa ƙarfa?
Sun makara, saboda mu tun lokacin da aka zalunce mu aka cusa mana ƙuri'a 165,000, muka yi takara da wanda ba shi da jam'iyya. Ai tun daga can aka zalunce mu, muka koma ga Allah muke ta roƙon Allah, muke cewa Allah, wannan zaɓen da aka yi aka zalunce mu, in zalunci ne Allah ka dawo mana da abunmu, in ba zalunci ba ne Allah ka bar musu. To gashi nan Allah ya dawo mana da shi na ɗaya, ya dawo mana da shi na biyu, na ƙarshen ne ma su tsaya su jira kada a yi zanga-zangan saboda jihar Kano ita ce a gabanmu. Wallahi yanzu so ake hargitsa Kano, amma fa mai girma gwamna mai jiran gado Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wallahi ya ce kada a yi rigima, a zauna lafiya, kuma wallahi sai an zauna in Allah ya yarda a Kano.
To ai suna ganin kamar ita wannan zanga-zanga ita ce abu na ƙarshe da za su iya domin a ji kukansu, tunda suna ganin cewar Ku ne ke da sama, kuma kuna ganin wannan dama ita za ku yi amfani ku ƙwace wannan mulki.
To, haka suke ta cewa, suke wa mutane sharri cewa wai muna da sama, muna da sama. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya ne, an ba shi ne ya chairing affairs na APC, kuma Gawuna ɗan APC ne, kuma duk abin da ya shafi Gawuna ya shafe shi. So ya kamata mutane su dinga kallo. Shi idan ka kalli Kwankwaso ɗan NNPP ne, kuma yana chairing affairs ɗin da ya shafi NNPP, yana bin mutane domin ya ga cewa shi ma a jam'iyyarsa sun yi nasara. Ban ga laifi ba, kowa nasa zai bi. Saboda kowa yanzu idan ka duba shi, ai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yarda cewa wannan zaɓe da aka yi ba a yi mana adalci ba, dole ya tsaya mana kamar su ma yadda jagoransu ya tsaya musu. Mu ma ubanmu maganin kukanmu wanda baya bari mu rashin ɗa'a, wallahi tallahi ya hana mu mu shiru, muna jiran lokaci. In Allah ya yarda kuma lokacin nan zai zo.
To ai suna ganin komai ya fito fili, an gan shi a faifai tun a matakin appeal inda aka samu ƙaulani. Gashi can an ce su suka ci, kuma wani abu kuma sai ya fito daban.
Wannan ana kiransa da clerical error. An faɗa, sun ce su da suka fitar da abin sai suka ce wannan takardar kuskure muka yi, muna da gyara, a dawo mana da shi. Babu yadda za ka yi mutumin da ya baka abu ya ce maka ya yi kuskure a dawo da shi ya gyara, kuma a ce ba za a mayar masa ba. Wannan zance ne kawai.
To gashi kana siyasa kuma ka fito takara, yaya za a ci gaba da yi ne ko dai gwagwarmayar za ta tsaya?
Ai abin da yasa nake ƙara tabbatar maka da nagartar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, lokacin da na fito takarar majalisar jiha, lokacin da na siyi fom, kawai ji nake do or die ne kawai sai na samu takarar nan, saboda gaba ɗaya a cikinsu ni ne matashi. Kuma na duba na kalli Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne da yake son matasa a ƙunshin gwamnatinsa. Shi yasa kawai na zo da ƙarfi. Wani rana da na je gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya riƙe hannuna ce in zauna. Ya ce wannan takarar da kake yi kada ka ɗauke ta do or die. Ka ɗauka cewa idan Allah ya baka shi ne mafi alkhairi, idan bai baka ba shi ne mafi alkhairi. A ran da za a zauna ya kalle ni ya ce yana son ni in janye takarar nan single handedly saboda ana son ai maslaha. Ko eh ban ce masa ba na amsa, saboda me? Na yarda cewa mutum ne da yake so a zauna lafiya ba a yi rigima ba. To na yi takara, an ce in haƙura, kuma na haƙura, kuma na ci gaba da bin jam'iyyata ina biyayya, saboda me? Na san ci gaban jihar Kano ita ce a gabana, ba wai ni kaina ba.
To amma wani darasi ka ɗauka wanda kuma a nan gaba za ka yi amfani da shi domin a nan gaba ɗin ko da ka sake fitowa ka samu karɓuwa wajen al'umma?
Eh, darasi babba a wajena shine lokacin da aka ce min takarar nan na yi haƙuri da shi in bari wanda yake kai ya ɗora. Wallahi haƙurin da na yi sai ya zame min cewa ma ina cikin farin ciki, yau ga ni an ce na yi haƙuri da abin da na fi so in ga na wakilci mutane na, na taimake su, an ce na bari wanda yake kai ya ci gaba da taimakon al'umma. To gaskiya wannan abun ya zame min lesson. Na san cewa a rayuwa akwai ran da ni ma zan dawo ina so ɗin, ba ma ni zan ce a janye min ba, cewa za a yi ba da umarni a ce ku janye ma wannan yaron, shi ma ya yi biyayya ya je ya wakilci al'ummarsa.
Na'am, daga ƙarshe wane saƙo kake da shi?
Saƙo ne na mai girma gwamna mai jiran gado Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na al'ummar jihar Kano, a zauna lafiya, a yi haƙuri, kada in an takale ku kada ku takale su, a zauna lafiya. Ita jihar Kano ita ce a gabanmu, ita jihar Kano ita ce a gabanmu. Don Allah don Annabi mu zauna lafiya banda rigima. Allah ya ba mu Kano, Allah ya ba Kano lafiya da zama lafiya, Allah ya ba Kano ci gaba. Wannan shine saƙona na ƙarshe.